Sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Lahadi 6 ga watan Oktoba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa ministan da ke kula da harkokin noma da kiwo, Colonel Muhammad Haji Usman, na ci gaba da rangadin da yake a cikin ƙasa domin duba sakamakon da aka samu shekarar bana dangane da harkokin damunar. Abokin aikin mu Bezo Abubakar na tare da ministan, ga kuma rahoton da ya aiko mana dangane da wurare na baya-bayan nan da ya ziyarta.
A mataki na ƙarshen nan rangadi na duba albarkar damunar bana, albarkar da aka samu a fannin noma da kuma kiwo. Ministan albarkatun noma da kiwo ya kasance a yankin jihar Agadez, inda ya samu gudanar da ziyarce-ziyarce tare da rikiyar gwamnan jihar Agadez Ibra Bulama Isa da kuma mai martaba sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru. Haka zalika a cikin wannan tawaga akwai mukarraban ministan, cewa da shugabanni na ofisoshi daban-daban na ma'aikatun noma da kiwo na jiha da kuma na ƙasa baki ɗaya. Mai martaba sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru ya muna fashin baki a game da ire-iren abubuwa na alherin da suka gane ma idanunsu a wannan rangadi.
Minista cikin rangadin da ya fara da zuwan ta makiyaya, kamar yadda ya gani muka gani tare da shi. Alhamdulillah, makiyaya suna nan lafiya lau, amma akwai dan koke kaɗan na mamaye wurin kiwo da masu aikin garake da masu neman wurin zama suka yi, wanda ya ce tsakanin gubernura da duka wanda suke da hannu da shuni cikin wannan yanayi za a diba a ciwo kan shi. Na biyu sai ya tafi wurin manoma masu garake, inda ya ga muka gani wasu ma'aikata wanda aikin da suka yi ya gamsar da, domin mun da shirke-shirke iri-iri wanda lokacin girbe su yayi, kuma gaskiya ya yi daɗi, kuma ya yi na'am gaskiya da yadda suke wannan aikin. Hamma ya nema ga ƙwararrun ma'aikata na ministan shi domin su kawo tallafi kuma su kawo gyara domin a ci gaba da wannan noma mai albarka. Sai ga mu kuma yau Tigirit muka zo bakin dik ta Tigirit inda ruwa ya gyara, cewa da ruwa ya tafi da wannan dikkin, kuma ya yi albishir mai kyau wanda wannan dikkin za a sabanta ta, a yi mata madatsar ruwa wadda yake ruwa sun yawa ma ana iya buɗe su tahi kuma su amfani wasu manoma a gaba, kuma a yi ƙarin wasu ekoki wanda wannan mazanan Tigirit za su ci amfani. Na inda muke sit ne na Tigirit wanda yake da sit biyu wanda su ma sun samu gyara na ruwa, wanda ruwa zuwa share duk abin da ke da kwai. Amma alhamdulillahi, dama gwamnati ta yi nazari na kawo gyaran fuska ga wayan ga sitikin za a gyaran su domin a ji daɗin cin albarkarsu. Ya wani albishir wanda yake kuma mai daɗi wanda yake eka 400 bancin wanda muke noma za a sa su cikin program wanda za a zuwa yi lanse. Kenan sai in ce jiha Agadez matsayinta na jiha ta noma da kiwo, wannan abubuwan za su bunƙasa, kuma insha Allah ƙasar mu Nijar za mu ciwo gurin na mu ci da kanmu ba sai mun tafi neman abinci wata ƙasa ba. Sai in ce dubun godiya ga shugaban ƙasa da majalisa ta CNSP da gwamnati na ƙoƙarin da suke yi na kama mana, tallafa mana domin wannan gurin nasu na in ƙasa ya ci da kanshi ba sai ya nemi wani abinci wannan wata ƙasa ko wani laska ba zai tabbata kuma zai zama amfani ga talakawa.
A game da waɗannan koke-koke da mai martaba ya yi zance a yanzu, mun nemi jin ta bakin makiyayan su kansu, ga kuma ƙarin bayanin da suka yi mana.
Suna da hali na wahala. Yadda su kai wururuwa daga da yawa, kenan ba su da wurin kiwo, kenan duka abu mutane sun sayi. A ban sani ba, filas ni ba na saye cikin su. Ala nan duka akwai shaida. Akwai shaida ciki. Kenan ban sani ba wanda suke saye shi.
Wannan abu vraiment ya mun gaji da shi. Kullum muna gusawa, kullum muna gusawa saboda wannan garake daga kamfin sakakako har zuwa nan. To yanzu ma nan in an kishi nan kuma gaba za a yi, ba a sayawa, sai an tura mu sai mu shiga daji. Kuma wannan wuri nan aka haife mu, nan aka haife mu, kuma sa'an da za mu taya ba wannan wurin mu ne.
To kawai dai masu hali su zo su tura ka da kuɗi.
Ok, malam, ya damuna ta bana?
Damana tabarkalla, ga ai ga kadan kuna gani. Ba sai an tambaya.
Tigirwi ta ɗaya wani hili ne makiyaya da aka gyara da ke nan cikin yankin karkarar Ingal, hasali ma a dajin Tigirwi. Wannan hili da kuke gani eka kimanin 25 ne aka keɓe domin noman ciyawar dabbobi saboda bunƙasa kiwo a nan ƙasar mu ta Nijar. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi tanadi a cikin tsarin nan na musamman na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, na gina babban gandari. A halin da ake ciki, ministan da ke kula da albarkatun noma da kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman, ya zo da kansa domin ya gani ayyukan da aka yi, ya ga halin da ake ciki na wannan gyaran wannan wuri domin samun wannan ciyawa. Kamar yadda kuke gani, tabarakallah, masha Allah, wannan wuri yana da ciyawa sosai, dabbobi za su iya su yi kiwo cikin kwanciyar hankali da kuma ƙoshin lahiya. A nan jihar Agadez, makiyaya ɗaiɗai har guda takwas ne aka keɓe a cikin wannan tsari na shugaban ƙasa, waɗanda a kowace shekara za a yi ƙoƙarin gyara eka 400, wanda a jimilce tsawon shekara 4 za a gyara eka 1,600 kenan saboda bunƙasa kiwo a nan jihar Agadez baki ɗaya. Abin da ya faranta ran mai martaba Sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru, haka zalika ya faranta ran duk ilahirin makiyaya da suke nan karkarar Agadez ga baki ɗaya, ganin cewa wannan gwamnati ta majalisar ceton ƙasa za ta ba su damar su gani a ƙas. Kiyo ya kasance babban jigo, kiyo ya kasance babbar hanya ko babban makami na bunƙasa tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar. Kamar yadda kuka sani, dama Agadez ƙasa ce ta kiyo. Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa sun san da haka, sun yi la'akari da shi, shi yasa suka bullo da wannan tsari mai muhimmanci wanda a yau ya so mu faranta ran al'umma ga baki ɗaya kamar yadda kuke gani. Kuma nan da gaba kaɗan za a ga amfaninsa, za a gani a ƙas, kuma kowa zai ce gara da an kai.
Mu dawo nan birnin Yamai, inda a ranar jiya kamfanin Hajji da Umara na Hambali Voyage ya kira wani taron manema labarai a ofishinsa. Domin jin dalilan kiran wannan taro, ku saurari wannan rahoton. Kamfanin tsare-tsaren hajjin da umara na Hambali Voyage ya kira wannan taron manema labaran ne domin ba da labari da kuma jawo hankalin maniyyata aikin hajjin na bana cewa su gaggauta wajen yin duk wasu shirye-shiryen da suka kamata, saboda lokacin da hukumomin ƙasar Saudiya suka ba da shekarar ta bana takaitacce ne, in ji mataimakin daraktan kamfanin na Hambali Voyage, Alhaji Bakar Male Adamu.
Waɗanda sun ka zuba mana kuɗi da kuma waɗanda su zakwa su zuba mana kuɗi, to su zo cikin lokaci kamin watan nan, kamin 31 ga watan Disamba, nan da wata kwatamcin wata 3 ya kamata kowa ya zuba kuɗin shi. Don rashin zuba kuɗi cikin lokaci shi ka sa mu in ba ku zuba mana kuɗi cikin lokaci ba, to mu kuma ba mu aikan kuɗin nan can inda cancanta. Shi ka sa mutum ya zama to ka biya, ka kawo da fasfor, ka biya rabi, ba ka biya kingi ba. Kenan in an rubuta sunan da ke can babu sunanka. Sai in ka biya kuɗinka nan a lokacin nan na don kuɗin da za mu zuwa mako ho mu samu mu zuwa mako ita ma ta yi muku, ta zuba kuɗi can maka a kama wuri wadda nace muku da su.
Sai dai abun lura shine shekarar bana ƙasar Saudiya tamkar ta kawo wasu 'yan sauye-sauye ne ga shirye-shiryen aikin hajjin. To ko me ya kawo haka?
Ita Makka ta yi abin da aka ce ma ta gano da akwai rashin zuba kuɗi can, ana zuba musu kuɗi a cikin kama laci. To duk ƙasar da ba ta zuba kuɗi ba na alhazanta ba su samun wurin kwana can Mina in ba ta zuba kuɗi ba a lokaci. Wanda ya zuba na farko shi aka ba, shi aka kama wurin sauke alhazai ne na farko. Kenan ƙasar da ba ta zuba kuɗinta na alhazai ba can kullum tana baya. To shi na yasa bancin haka na akwai abu da yawa su can ƙasar Makka wanda sun ka gani wanda ya cancanta su kare da dosai dan haji kamin dai cikin sabo shekara kamar janvier. Tunda nan mu 31 ga watan Disamba duka in an zuba kuɗi, an ka zuba kuɗi ta Makka za ta tsaye da abun da za a zuba mata. Alhazai nawa gare ku? To kaza za ku zubawa. To waɗannan kuɗin su ne aka so a zuba a lokaci.
Kowace agence ta yi ƙoƙari ta zuba wannan kuɗin. Da haka na muka ce ma mutanenmu na Hambali Voyage su yi ƙoƙari su kawo mana kuɗin, mu ma mu zuba su kamin le 31 December.
Ɗaya daga cikin matsalolin da galibi maniyyata aikin hajji ke fuskanta kowace shekara shine samun fasfor a lokaci. Ta wannan fanni kamfanin Hambali Voyage na sauƙaƙawa.
Cikin tsarinmu na Hambali Voyage, duk alhazanmu na Niger akwai abin da muke ce musu, abin da aka ce ma soit transmis. Ba sai ka fito da Difa ko da Agadas ka taho ya mai ma fasfor ba. Muna da wakilai waɗanda can in ka je wajen su sai su tafi da kai can inda aka fasfor, direction departmental ko direction regional na police. Can a take tsaye a yi ma fasfor, a yi ma takardun fasfor. Sai a yi soit transmis, kamar ana aiko wa dosiye ɗin na nan ga. To muna da wakilai waɗanda ka tahiya nan da ST inda aka yi fasfor, suna kulawa da wannan takardun. Kun ga kenan duk wakilanmu waɗanda a cikin karkara ba sai sun taso sun taho ya mai ba, don taho ya mai larura ce.
Kamfanin Hajji da Umara Hambali Voyage ba shakka ya taka muhimmiyar rawa wajen tsare-tsaren ayyukan haji 'yan shekarun baya-bayan nan. Dalili kenan maniyyata da dama ke ci gaba da bashi amana.
Bai yiwuwa ka tai haji cikin Hambali Voyage ka samu kuma komawa ka tai wani wuri. Abin da yasa haka nan ko kulawa. Da tun nan muna abin da aka ce ma formation. A lokacin shekara duk cikin watan azumi muna buɗe makarantun ne na koyar da alhazai kakana haji, larurorin haji, nauyin haji, duka ana sa su ga hanya, kowa ana kwatanta mishi wanda ake zuwa haji. Na farko kenan. Na biyu kuma a can Makka da Madina duk larurorin alhazai muna da ankadar masu kulawa da su. Ankadar ɗinmu waɗanda muke tura tare da su, da maza da mata, su ma dai sai in ce alhamdulillah kowa ya san ƙoƙarin da suke yi in sun zo. Waɗanda dai sun ka zo tare da su sun ga ƙoƙarin da suke yi. To shi ma shi na cikin abin da ke sawa mu ce muna bamban da waɗansu agents. Kuma in an ƙara gaba ana ganin agence Hambali Voyage akwai 'yan Nijar waɗanda ba ma Nijar ba suke da zama. Amma in za su haji sai su komo gida ko su aiko kuɗi na nan wajenmu don su yi voyage, don su yi tahiya Makka tare da mu. Kenan shi ma shi na cikin abun da za mu cewa mu yi alfahari da shi. In Amerika kake, in za ka Makka ka aiko kuɗi Nijar, kuma in lokaci ka taho Nijar ka taimaka tare da mu.
Daga nasu ɓangare kamfanin Hajji da Umara na Alhidaya horo ne ya soma badawa dangance da shirye-shiryen da ake yi na hajjin ta bana. Ga ƙarin bayanin da abokiyar aikin Muzula Gambo ta haɗa mana.
Alkawali ya cika, kamar yadda shugabar kamfanin Alhidaya Madan Sabo Hajiya Baraka Garba ta faɗa a lokacin taron manema labarai da suka kira a ranar Alhamis da ta gabata, da za su soma ba da horo na jami'an kula da alhazai an kadar a ranar 6 ga wannan watan da muke ciki yau kenan. Kawo waɗannan ankadar don ɗaukan horo bisa ayyukan hajji da umara ba ƙaramar husa'a ba ce ga su ankadar don ƙara sanin yaunin da ya rataya a kansu na kula da alhazai a ƙasa mai tsarki. Wakilin hukumar Koho Nabil Nabaga shine ya buɗe wannan taron na ba da horo tare da halartar magatakarda na ƙungiyar masu kamfanin hajji da umara Sinapen, waɗanda su dukansu suka yaba ma wannan husa'a ta Ajansu Alhidaya, wanda ba shi ba ne karo na farko, in ji Madan Sabo Hajiya Baraka, shugabar kamfanin na Alhidaya.
Shirye-shiryen aikin haji. Shi kuma duk wanda ya ce aikin haji, malamai suna nan dai in an ce haji, idan haji ya yi kyau an ƙare daidai, babu wani recompense kin shi a ce wannan recompense ne, a'a, ƙarshen shi aljanna. Ita babu wani a ce an baka lada haka an maka haka, a'a, ƙarshen shi aljanna. Dole ne sai wa'anda aka ba amana ake zowa gurin su a rubuta, su ma sun san menene ake so a samu da cikin aikin haji. To shine muka ce to za mu yi wannan formation kin biyan ki ba farko ba ce tun 2009, kamar yadda SG Sinapen ya faɗa.
Tun da muka buɗe kamfani muka ce to aiki ya same mu, ba mu da kwana, ba mu da hutu, sai dai mu same shi a lahira. Faraz ce da muka faɗa, muka faɗi a cikin reunion cikin masallaci muka yi ta a 2009 tare da Shaka Ustaz Shaka Abdallah da Baba Isaka Ture da bai samu zauwa ba saboda rashin lahiya, da shi muka fara aikin haji, kuma shi ne kwansaye mu. Don ka sai mu ce tun da muka fara dama mu mun ce ilfoki mu san mi muke so. Dole sai an yi farman mu, tunda ayyukan mu ba haji muka tashi da shi ba. Lalle an ɗauki makaranta, amma aikin haji dole sai mun zo an samu formation.
Kamar yadda wakilin Koho da magatakarda na Sinafin suka yaba ma wannan ba da horo na ankadar na Agence Alhidaya domin kwarewa, hakan yasa a koda yaushe suke a sahun gaba a kullum a cikin kamfanonin hajji da umara, hadda ma alhazan da Koho da hukumar kula da aikin hajji ta Saudiya suka yaba ma Agence cikin Alhidaya. Wannan horo zai ƙara ma ankadar ƙwarewa a cikin ayyukan nasu. Madam Bubakar Rabi Sani, ɗaya daga cikin masu ɗaukan horon, ta yi ƙarin bayani kamar haka.
To waga formation dai an ka ce komi shi na son ƙari. Mu dama ƙwararri na cikin encadrement, amma muna son ƙari, shekara duk sai an yi ƙari encadrement insha Allah rabbi. Mu encadreur na Agence Alhidaya. Muna biya alhazai, muna zuwa tare da su. In mun taimaka mu ga kansu masallaci, mu ga komi, in ba ka da lahiya mu ga kanka likita da komi da komi mu maido ka. Har dai tsohi. Muna baya gare su sai da sau da ƙafa. Kenan muna gayyatar mutanen Nijar, duk wanda ka son zuwa haji ko umara shi zo Alhidaya shi rubuta sunan shi.
Bayan ba da horon na ankadar, Agence Alhidaya na da burin kafa masu alhazan ɗaukan karatu da za su soma a ranar Lahadi 12 ga watan Oktoba mai zuwa a can sai don su samu su yi hajji mabrur cikin walwala da wadata, wanda shine kashi na biyar a cikin rukunin musulunci.
Duk dai ta fannin addinin, mu sanar da ku cewa wasu mayya-mayyan malamai sun halarci bikin maulidin da aka shirya a unguwar Bani Fandu da ke nan birnin Yamai a ranar jiya. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin mayya-mayyan malaman da suka halarci wannan maulidin ya yi wa abokan aikinmu na sashen Faransanci.
Duk mai yin maulidi ka tambaye su me yasa kake maulidi, yake ma a'a, ai taruwa ne don a girmama manzon Allah, manzonmu wanda ya zo duniya, ya zo da komai, shine ya fi komai, shine Allah ya zaba akan komai, kuma shine Allah ya fi son akan komai. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah da kansa sai dai muna umarni yake wa amma bi ni'mati rabbika haddis. Amma fa annabi, ni'imomin Ubangijinka kai hiransu, kamar ka bayyana su. Idan Allah ya maka ni'ima, to ka bayyanar da shi, ka nuna godiya Allah ya maka ni'ima. To kenan mu ba mu ga wani ni'ima da ya fi annabi babu, shi ne ya fi kowane ni'ima. Shi yasa muka gani yanzu mutane wani ma hatta da takarda na gwamnati in ya samu sai zo ya taya ma mutane, ya yi abinci, ya yi murna saboda Allah ya bashi wani abu mai muhimmanci. Shi yasa malamai wanda suka gabata suka ce ya cancanta a taru a gaya ma na baya wayanda ba su sani ba waye ne annabinsu, me ya zo musu da shi, wani nima Allah ya aiko da shi. Tunda in ba haka ba, ko kaya ne in baka tallan kayanka, to wani wanda yake da mummunan kaya in yake tallansa shi ake saye ba naka ba. To shi yasa ya cancanta mu tallaci annabinmu saboda a san da shi, a san waye ne, a san meye ne ya kawo. Shine saboda haka muke yin maulidi, saboda yara na baya wanda suka taso su san meye ne irin wanga taruwa. Qur'ani ake karatu, yabon annabi ake yi, salatai ake yi. Qur'anai da muka yi sun kai Qur'ani wajen bakwai, da la'ilu wajen 13. Mun yi salatai wajen 100,000, latifu shi ma 100,000, saboda a shimfida a yi addu'a.
Gwamnan jihar Maradi Isufu Maman ya kasance a masallacin Jingile da ke cikin birnin na Maradi domin halarta sabka ta Alkur'ani mai tsarki tare da addu'o'i da mayya-mayyan malamai ke yi kowane wata domin ci gaba da roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ga rahoton da wakilin mu Sandar Tahi ya aiko mana daga can Maradin.
A masallacin kan hanyar Ɗan Isa, masallacin Jingile, a yau gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman ya je ne domin isar da godiyar shi ga malamai game da addu'o'in da suke a ƙarshen kowane wata.
Domin Allah ya taimaki ƙasar nan tamu, ya taimaki magabatan CNSP a sahun gaba, General de Brigade Abdulrahman Tchiani, shugaban kwamitin ceton ƙasa.
Lalle a zauna a gamu a ma jiha, a ma ƙasa addu'a yau kai ne. Mu a zahiri mun ga addu'an nan ta yi tasiri. Walbana ba za mu raɗi sai dai ba wani abinci. Dawa ce, gero ne, wake ne. Wallahi alhamdulillah. Sai dai mu Allah godiya, mun gaya mai yaji ya karɓi kukanmu, ya ba mutanen jihar mu damuna mai albarka, abincin mu su ci amfani shi.
Yana tare da rakiyar magatakarda guda biyu na fadar gwamnan jiha, sannan da mai martaba Sarkin Katsina Maremawa Ahmed Alzaki.
Addu'a wagga kuma sai ta zo daidai da wadda ake yi ita ma ta shekara-shekara, wadda ake yi don a samu damana mai albarka. Kuma lalle bana an samu damana mai albarka.
Can da farko sai da shugaban kwamitin tsara roƙon Allah na nan jihar Maradi, Alhaji Ahmadu Manzo, da Liman Almu Musa Antoma, shugaban malamai na addinin Musulunci a na Maradi, suka isar da sahihiyar godiyarsu ga magabatan na CNSP sahun gaba, General de Brigade Abdulrahman Tchiani, a ƙoƙarin da suke na nema ma ƙasar nan tamu 'yancin kanta da samun mata hanyoyi na ci gaba mai ɗorewa.
Daga nasu ɓangare, mai martaba Sarkin Arewa Dogon Dutse shi ma ya kira wani taron malamai da suka fito daga ƙananan hukumomin Keshe, Ɗan Katsari da kuma ita kanta Dogon Dutsen, inda su ma suka yi sabka ta Alkur'ani mai tsarki, sannan suka yi addu'o'i na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya. Ga rahoton da wakilin Omar Bube ya aiko mana daga can Doso.
Ya kasance al'ada gare shi, mai martaba sarki na Arewa, na haɗa malumai don a roƙi Allah kwanci hankali da kuma damana mai albarka ga ƙasarmu. Kuma ya kasance amsa ne ga gayyata wanda gwamna jihar Dosso ta hanya wannan haɗuwa da an kai a can birnin na Doso na cewa a ci gaba da roƙon kwanci hankali da kuma roƙon damana mai albarka ga ƙasarmu. Ga dai ƙarin bayani bisa dalilai na haɗuwa wadda an kai.
Muna babbar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda Allah ya sa a yau ga mu zamne a fada, mun gayyato masu garuruwa abin da ya shahi mini uku, cewa da Keshe, Ɗan Katsari da Dogon Doji. Wannan kiran da muka yi bisa wasu dalilai, shugaban jihar mu ya kire mu, ya yi bayani dalilin ta wannan nigazan dole a cikin gaugawa mu tara maluma su yi muna addu'a. Allah mai kowa mai komi ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lahiya cikin ƙasa Arewa, ko cikin jihar mu ta Doso, ko in ce Nijar gaba ɗaya, ko duniya ma gaba ɗaya. Maluma ba sabon abu ba ne, sai dai mu ƙara faɗa muku. A ƙara muna addu'a, gaske shi Allah shi na ce a roƙe shi. To muna son bacin wadda aka yi a ƙara kullum ko ina a haɗa ma Allah ƙasanmu ta Arewa tana da buƙatar zaman lahiya. Ƙasanmu ta Arewa ba ta da buƙatar waɗanda ba su son zaman lahiya. To a roƙe shi, in suna da rabon shiriwa Allah ya shiryar da su. In ba su da rabon shiriwa Allah ya raba mu kamar ruhun ce da duk wani fitinanne. Don mu ƙasanmu ta Arewa kowa ya sani abin da ta saba ne, abin da an ka sani ne zaman lahiya, abin da an ka sani ne haɗin kai, abin da an ka sani ne shiga juna cikin ƙabila da ƙabila, kowa ya zo da wurin shi. Wannan abun kuma ana yi muna barazana gare shi. Shi ne abun da ya sa ni kire ku a gaggauce, kowa ya tashi tsaye ga kai ne, Allah ya kawo mana sauƙi. Kowa ya tsalkake gidan shi, mai gari ya tsalkake garin shi, mu ƙoƙari mu tsalkake ƙasa ku a samu zaman lahiya. Wannan bai samuwa sai da aiki, sai da niyya, sai da son ƙasa, kuma sai da addu'a.
Bangaren shi shi ma mai martaba sarki na Hilani Rehe da ke nan gunduma ta Duci, cewa da mai martaba Ahmadu Dangi, ya yi tsoma albarkacin bakin nashi kamar haka.
Kiran mu an kai can an ka ce mana ga abin da akwai. To masu garuruwa da hakima, abin da bisa wuyan mu mu gaya muku. Bakin lottizo, mai gari, hakimi duka ya tashi tsaye. Hitina ita ba ta da wani uwani. To da radda mutum ya ce a ƙasar ka zai kama hari, to ya wuce kama kai bai bari ka.
Abin da an maganin shi ko rigakafin da an kace wanda duk kun ka gani marasu imani duk kun ka gani a bayyana shi kowane na ko dan wana Allah shi muna maganin su. Malamai a yi ta addu'a, lottiza mace da namiji kowa ya yi sallah ya yi addu'a, shi Allah shi adda magani.
Dangance da wannan haɗuwar, sarakunan gargajiya da magabata na gunduma ta Duci sun haɗu tare da masu gari inda sun ka tattauna bisa kwanciyar hankali da kuma dukkanin ƙoƙari wanda za su iya kawowa dangance da haka.
Mu karkare shirin da jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Kanal Isuf Labo ya halarci wata gayyar shara da suka tsara domin tsabtace wurare da dama na birnin Magaram da suka kasance a cikin ƙazanta a daidai wannan lokaci na damuna da muke ciki. Wakilinmu Ismail Usman ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani dangane da ire-iren ayyukan da aka yi.
Bayan kira da hukumomi na koli da suka yi domin tsabtace birane daban-daban a fuskar jihar Damagaram, mai girma gwamnan jihar Damagaram da jami'an tsaro daban-daban da hukumomi na ma'aikatu daban-daban da ƙungiyoyi na fararen hura na ɓangaren mata da matasa sun amsa goron gayyata na gayyata tsabtace wannan birni na Damagaram, inda an soma wannan shagulgulan a nan ofishi na gwamnan jihar Damagaram. A gurin ƙaddamar da wannan sabga, gama abin da mai girma gwamna yake cewa.
Muna isar muku da gaisuwa ta shugabanni tun da aikin tattalin yanayi yana cikin tsari wanda aka ce kowane ƙarshen wata murka haɗuwa duka jama'a ana gyara muhalli. Saboda muhalli cikin shi muke, in muka gyara shi mun rage ciwuka da yawa, mun rage kuma dauɗa wadda za ta zama ta sa mana wata cuta. Kun san mahi yawa cututtukan da muke ɗauka kamar cizon sauro, kamar ciwon kwalara, duka yana cikin rashin tsafta. Don haka manyanmu suka ce kowace Lahadi ta ƙarshen wata a tattaru a riƙa yin shara ta muhalli saboda mu ƙara lahiyarmu da kanmu.
Al'umma ɗauke da heluna, tsintsiya, rato, kura da su ne aka zartar da wannan tsafta ta nan ofishi na gwamnan jihar Damagaram da likitan nan ta uwa da ɗanta Santar Mara Amfan da makwantai na unguwar Unwala da take cikin arrondissement ta huɗu, wanda nan gidan kowa ne. Don inda ya kasance a wannan gurare daban-daban, mai girma gwamnan jihar Damagaram yana ƙara shinshina ma al'umma ganin irin ƙoƙari da suke na amsa wannan kira da na hukumomi na ƙoli da suka yi na tsabtace wannan gurare daban-daban, wanda kuma za a ci gaba da wannan gayya a gurare daban-daban a cikin wannan jiha ta Damagaram. Kuma dangane da ido inda wannan aikin ya gudana na tsabta a nan ofishin na mai girma gwamnan jihar Damagaram, inda ya zamanto guri tsabtatacce wanda kowa ya sani yau tsabta ita ce cikamakin addini.
To masu kallon sauraren mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake mu fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu, to insha Allah za ku ji abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shirin. Sai an ji muku.